Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na shida. A kicin ta tadda shi tsaye ransa ɓace, yana ƙarewa himilin abincin kallo. Gefe guda kuma ga dankali da ƙwai da Fa'izar ta soya a wulaƙance cikin kula ba a idasa cinye shi ba. Ya dago idanuwansa daga kallon kula ɗin ya maida su ga Sumayya. Da hannu ya mata nunu, meye wannan? Meye haka Sumayya? A ladabce ta ce, ni ma ban sani ba ya Mukutar, sai dai ka tambayi amarya. Bai yi musun hakan ba tunda a gefenta ya ga tsarin kula ɗin. Ya ɗaga murya ya ƙwala mata kira. Ta shigo kicin ɗin sanye da hijab. Gani, ta faɗa tana kallon shi. Ya kalli kayan ya kalle ta sannan ya ce, wannan na waye? Na baƙin da na yi ne. Ya haɗiye wani takaici saboda yadda ta yi maganar cikin halin ko in kula da nuna rashin muhimmancin laifinta. Wace iriyar yarinya ce ita? Yinin farko kenan a gidan mijinta? Ya yi ƙoƙarin danna ɓacin ransa ya ce, na lura kamar har da dankali, ya aka yi aka dafa abinci ya yawa haka? Hannunta riƙe kan ƙugunta ta ce, dankali ne ta bar min ya huce, ni kuma ban iya ci ba. Abincin rana kuma gaskiya ba zan zauna ƙanwar ƙanwata tana dafa abinci tana bani ba. Bayan ba cewa ne ba zan iya ba. Shiru yayi yana ci gaba da kallonta zuciyarsa na ƙuna. Da ƙyar ya samu ya haɗiye wani abu mai zafi a ƙirjinsa sannan ya gyaɗa bayan wani tunani da ya yi. Ya yi kyau, kawai ya faɗa sannan ya ratsa ta tsakaninsu ya fice cikin ɓacin rai. Sa kai Sumayya ta yi ita ma tana shirin bin bayansa. Banza munafuka, idan ma ke kika nuna masa an gaya miki wani abin zai mun. Bata kula ta ba ta yi ficewarta ta koma ɗakinta, tana kammala sallar isha'i ta tura ƙofar ta ta yi kwanciyarta. Washe gari shi ya shigo ya tada ta sallah. Ta miƙe tana mutsuka idanuwanta a kan shi. Sam bata ma ji kiran sallar ba yau. Ki tashi haka ki yi sallar asuba, ya faɗa yana kare mata kallo. Ta cikin rigar baccinta wadda ta yi mata kyau. Kin yi kyau sosai mai Sumi, ya faɗa sanda take ƙoƙarin saukowa daga kan gadon. Sai ta waiwayo ta dube shi. Ɗan ƙaramin murmushi ta sakar masa wanda ya so ruɗa shi. Ya ƙarasa inda take tsaye tana zura hijab ɗinta don fita waje ta yi alwala. Ya janyo ta da baya ya rungume ta yana raɗa mata. Na yi missing ɗinki Sumi ta, sai ta zare daga jikinsa ta waiwayo tana duban shi. Idanuwanta a waje ta maida su kana ta langaɓa kai. Kai ya Mukutar, ni ban faɗi haka ba sai kai da kake da amarya. Bai ce komai ba sai wani guntun murmushi da ya saka. Ya sanya kai yana ficewa tare da ce mata ta fito ta yi sallah. Yau ma kamar jiya ta fito ta kammala aikinta. Sai dai saɓanin jiyan yau a buɗe ta ga ɗakinsa da alama yana ciki. Sai dai bata san ko me yake yi ciki ba. Tana fitowa daga wanka suka yi kicibis. Ya zuba mata ido yana dubanta. Yanzu Sumayya ko ruwan wanka ma an daina bani, ya faɗa murya a karye. Ba haka ba ne ya Mukutar, na ɗauka aikin amarya ne wannan ko? Ka yi haƙuri, akwai wani da na ɗora zan zuba a filas bari na juye maka. Ta faɗa tana shigewa zuwa kicin ɗin da sauri. Tare suka karya yau ma, sai dai bai aika ta kiran Fa'iza ba, da kansa ya gaya mata ta zo za su karya ya juya ya fito. Sai dai har suka gama karyawar bata fito ɗin ba, har ya fita daga gidan. Tana kwance kan doguwar kujerar falonta tana hutawa ta ji sallamar Anti Dije. Da sauri ta sauko daga kujerar tana amsawa don ko da wasa Fa'iza wadda ta fi maƙotaka da ƙofa ba ta yi kuskuren amsawa ba. Runguma Anti Dije ƙanwar maman nata ta yi tana mata sannu da zuwa kana suka wuce ɗakinta. Bayan gaishe-gaishe da tambayar ta zaman gidan ta gaya mata komai lafiya suka shiga hira. Lokaci-lokaci ta dinga tashi tana duba girkin ta na rana da ta ɗora. Kammalawar ta yayi daidai da lokacin sallah. Saboda haka Anti Dije ta ce sai ta yi sallah kafin ta ci abincin. Tare suka fito Anti Dije ta yi bakin famfo ita kuma ta nufi kicin don gama kwashe abincin. A bakin ƙofar kicin suka yi kicibis da Fa'iza na shirin fitowa ita kuma na ƙoƙarin shiga. Hannun Fa'izar riƙe da ƙatuwar kula da ta gama shaƙewa da abincin da ta girka, wanda a zahiri ko yara gare ta ya fi ƙarfinsu su duka balle cikinta ita ɗaya. Harara ta galla mata kana cikin ɗaga murya ta ce, "Gafara malama na wuce." Da wani idon ta kamar jiƙaƙƙiyar aya. Raɓe mata ta yi ta zo ta wuce fuhu tamkar guguwa cike da tsoro Sumayya ta bi ta da kallo. Duk a idanun Anti Dijen haka ya faru. Ta kaɗa kai cike da takaici ta wuce ban ɗakin ta ɗaura alwallar. Tana saka hijabin sallar ta Sumayyan ta shigo ɗakin ɗauke da kula ɗin abincin. Tun kafin ta sauke su Anti Dije ta finciki hannunta ta yi bedroom ɗinta da ita. Gefen gado ta zaunar da ita kana ta zauna kusa da ita suna fuskantar juna.
Cike da ɓacin rai ta tsare ta da ido sannan ta soma magana. Kar dai ki ce min Sumayya tsoron kishiya kike. Kada ki gayan cewa kin fara nuna mata cewa kina tsoronta. Da idanu Sumayyan ke bin Anti Dijan cikin sanyin jiki. Cike da zafi ta ce da ita, me innarki ta gaya miki sanda za a kawo miki abokiyar zama? Duk sai ta ruɗe saboda ta san cewa Anti Dijan ba dai zafi ba. Tsafta mare ka ba komai ba ne idan ka ɓata mata. Cikin tsawa ta sake maimaitawa, da ke nake, na ce me innarki ta gaya miki? Cikin rawar murya da in'ina wanda tuni idanuwanta ya fara tara ƙwalla ta ce, ta ce min na zauna da kowa lafiya, kada na ɗaga hankalin kowa. Kada na zalunci kowa, kada na cuci kowa. Idan na cuci abokiyar zama na bata yafe min ba. Kai ta jinjina ta kama hannunta tana matsawa da ɗan ƙarfi. Cikin kakkausar murya ta sake ce mata, ta ce ki zauna a cuce ki? Kai ta kaɗa, idanuwanta ta zaro mata. Ki buɗe bakinki ki yi magana. A'a, ta faɗa ƙwalla na gangaro mata. Ta ce ki zauna a zalunce ki ko a raina ki? Nan ma ta amsa a'a. Kai ta jinjina da kyau. Me yasa kika fara ba wa Fa'iza ƙofar da za ta raina ki? Me yasa kika fara nuna mata kina tsoronta? Shiru tai ta kasa ba ta amsa don ita ma bata san dalili ba. Ganin haka ya sanya Anti Dije sassauta fushin fuskar ta ta sake matsowa ga Sumayya. Ba mu lamunci ki zalunci kowa ba, balle abokiyar zamanki, amma ba zan lamunci ki zauna ki zama bola ba. Ba zan lamunci ko zama raguwa matsoraciya ba. Kin san wacce kishiya? Kishiya ma irin taki Sumayya? Kai ta girgiza. Anti Dije ta soma warware mata komai. Dukkanin kunnayenta Sumayya ta bata sosai maganar ke ratsa ta. Sai ta dinga ɗauko ta maman Nana tana haɗawa da ta Anti Dije, tabbas dukkaninsu gaskiya suke gaya mata. Kada ki yarda na ga ba haka ba, kina ji na ko? Anti Dije ta faɗa tana kama kunnenta da kanta. Insha Allahu, in ji Sumayya tana ɗan murmushi. Dukkansu suka fito, Anti Dije ta tada sallar ta, ita kuma ta je ta ɗaura tata alwalar ta yi sallar. Sannan suka ci abinci. Suna ci Anti Dijen na ba ta labari kala-kala na kishiyoyi. Wani ya ba ta dariya, wani ya ba ta mamaki, wani ya ba ta al'ajabi. Har soro ta rako Anti Dije suka yi sallama. Tana shirin komawa ciki ta ji ƙarar mashin ɗinsa. Hakan ya sanya ta dakatawa ta buɗe mishi ƙofar ya shigo. Tana mamakin dawowarsa yau da wuri haka bayan duka-duka 5 da 'yan mintuna ne. Sai dai bata ce komai ba kamar yadda Anti Dije ta gaya mata ta koyi yawan ɗauke kai da yin shiru kan wasu al'amuran da ba cutarwa ne gare ta ba, ko ba huruminta ba ne, ko kuma ba zai cutar ko ya amfane ta ba. Yin magana a kansa, duk da cewar dama can ita ɗin ba mai shishshigi ba ce. Da murmushi saman fuskarta take masa sannu da zuwa. Ya kashe mata ido ɗaya sanda suke shiga cikin gidan. Ko ki tambaye ni ma ta ya aka yi na dawo gida da wuri ko? Murmushi tai tana rausayar da kai, ai ba laifi kai ba, kuma mai gida da gidansa ai yana da hurumin dawowa duk sanda ya ga dama. Mintsinar ta yi a bayanta har sai da ta sanya dariya ya ce, Sarkin wayo da iya magana, ko yaushe kika koyi wannan wayon haka? Ka manta rainonka ce, ta faɗa tana kashe masa ido ɗaya. Gaskiya ne, ya faɗa yana sanya hannun shi cikin aljihunsa. Ya fiddo da kwaɗo yana faɗin, mu je kicin ki taya ni wani aiki. Ya rantse sai ya hukunta ta, sai ta gane ba ta da wayo. ‘Yar bariki ce ita, ko mai zai nuna mata bata iya iskanci ba. Miƙewa ya ɗauki jakarsa zai fice Sumayyan ta sha gabansa. Ya Muktar, bai kamata ka fita cikin wannan halin da kake ba. Sai ya tsira mata ido yana kallon yadda ta langaɓe kamar za ta yi kuka. Haka kawai ana son shiga tsakaninsu da farin cikinsu. Kan wani dalili can maras tushe. Kan wani abu da ba su isa su yi wa kansu shi ba sai Allah ya ga dama. Sai ya saki murmushi don ya kwantar mata da hankali. Ya sanya hannun shi ya shafi gefen fuskarta. Kada ki damu Sumayya, ina gane komai. Ya kisan goshinta yana faɗin sai na dawo. Ya juya ya fita a gaggauce don bai son ma yaya Yohanasu ta kuma tsaida shi. Kai ta kaɗa sannan ta fito daga ɗakin ta ja ta kulle masa ta tafi da ki ɗin ɗakinta. Cikin falonta ta yi zamanta bayan ta kunna rediyo tana sauraron labaran ranar Freedom. Tana kammala jin labaran ta shiga kicin ta ɗora abincin rana. Cikin kicin ɗin ta zauna har ta kammala saboda jalof ɗin shinkafa ta musu.
Ta zuba cikin kula ta ajiye cikin kicin ɗin, kana ta nufi ɗakin Fa'izar. Ita ɗaya ta taras, da alama Yaya Yohanasun ta tafi, wanda ita san bata san ta tafin ba. Ga abinci can cikin kicin na gama, ta faɗa ta juya ta fice ba tare da ta jira amsar ta ba. Bata zaci ta ci ba, sai da ta shiga ɗora sanwar dare ta ga babu komai cikin kula ɗin tas. Mamaki ya kama ta saboda bata yi tsammanin za ta iya cinyewa duka ba. Duk har da Yaya Yohanasu ta dafa. Ta kaɗa kai ta shiga sabgar ɗora abincin dare. Sau biyu suna kicibis da Fa'izan na fitowa a kicin ɗin sanda take tsaka da girkin. Tuwon semo ta miyar kuka wacce ta wadata da man shanu da nama, ta kammala ta jera komai cikin kicin sannan ta nufi famfo. Ta tara ruwan wanka tana jira bokitin ya cika. Da sauri ta ga ta fito daga ɗakin ta tasuri silifas ta faɗa ban ɗakin ta bama ƙofa. Sai ta bi ta da ido kana ta ɗauke kai, tana tsammanin matsuwa Fa'izan ta yi har haka. Ta kashe famfon ta koma gefen rijiya ta zauna tana tsumayen fitowarta. Wasa-wasa ba Fa'iza ba alamunta, abin har ya ɗan ba wa Sumayyar tsoro. Sai ta miƙe ta isa bakin banɗakin ta ƙwanƙwasa ƙofar. Gyaran muryar da ta ji ta yi mata ya tabbatar mata komai lafiya, sai ta koma bakin rijiyar ta zauna. Ta ci gaba da dakon fitowarta. Ba ita ta fito ba sai da ta ji shigowar Muktar gidan. Aƙalla awa ɗaya kenan ta kwashe cikin makewayin. Sumayyan ta miƙe tana masa sannu da zuwa tare da jin nauyin zuwa ya tadda ta babu kwalliya saboda ta riga da ta saba, al'adar ta ce. Da ya dawo ya same ta tsaf. Ta miƙa hannu za ta karɓi ledar hannunta ta ji an yi wuf an karɓe. Da mamaki ta waiwayo, Fa'iza ce wacce bata san sanda ta fito daga bayan ba ke tsaye tana ta famar doka masa murmushi. Tare da yi masa sannu da zuwa. A dake yake amsa mata. Sai Sumayyan ta koma ta ɗauki bokitin ta za ta shige wankan. Ai wallahi ni da ke ne cikin gidan nan, in dai ina nan an daina wannan karuwar kwalliyar daren. Ta faɗa bayan ta ga Muktar ya shige ɗakinsa. Waiwayowa ta ta dube ta sai ta saki murmushi sannan ta ce ko? Cikin kufula da ganin yadda maganar bata ɗaɗa ta da ƙasa yadda ta so ba ta ce i ko kina musu ne? Kai ta gyaɗa sannan a taƙaice ta ce mata za mu gani, ta shige ban ɗakin abinta. Yatsa ta ciza takaici ya kama ta. Wai dama can yarinyar ba tsoronta take ba, ba saji take mata ko kuma zuga ta aka soma yi. Kwafa ta ja domin bata da amsa ta shige ɗakin angon nata. Ga mamakinsu suna shirin soma cin abincin dare sai ga Fa'izan. Tana wani murmushi ta raɓa gefen Muktar ɗin ta zauna. Na ga ya kamata ni ma a dinga cin abincin da ni don ƙara danƙon zumunci ko, ta faɗa tana wani kashe masa ido. Ta fuskanci yau sai wani rawar kai take, amma idan bata san kan garin ba shi zai mata kyakkyawan kwatance. Babu wanda ya tanka ta, iyaka aka tura mata kulolin ta ɗibi yadda ta ga za ta iya. Ita da Sumayyan kusan tare kowannensu ya sanya lomar farko a bakinsa. Idanu Sumayya ta zaro sakamakon wani ɗan banzan gishiri da ya cika harshenta har zuwa kwanyarta. Take kwakwalwar tata ta taɓa tunanin ta yadda aka yi hakan ya faru. A iya saninta lafiyar Allah ta kammala komai ta gyatta shi. Amma mai ya kawo wannan sauyin, ko dai harshen take shirin samun matsala? Ƙundin uban nan, abin da Fa'iza ta faɗa kenan wanda shi ya tsinke zaren tunanin Sumayya. Kallon Muktar suke dukkansu kowanne da tasa manufar a zuciya. Zaƙuwar Muktar ya yi magana ta sami filin baje hajarta da kuma mamakin yadda ya ƙi mai da hankali ga kalamanta take yi. Cikinsu babu wadda ya kalla sai ci gaba da samfaɗa lomarsa yake. Yayin da Sumayya ta yi ƙas da kanta ta daure duk wani abu da take ji kan harshenta, ita ma ta ci gaba da kai lomar ta tamkar babu wata matsala da ke wakana. Idanu Fa'iza ta dinga bin su da shi, to ko dai harshen ta ne kaɗai ke gaya mata tuggunta ya yi daidai. Ganin sun yi uwar watsi da ita ya sanya ta kasa shiru sai da ta magantu. Wai Muntari baka ji uban gishirin da ke cikin abincin nan ba ne? Bai amsa mata ba sai da ya sake wata lomar. Wannan abinci fa? Na gaban ku mana, ta faɗa tana nuna kwanon da yatsa tare da ƙanƙance idanu. Hala kina da matsalar ɗanɗano ne ko? Kafe shi ta da idanu tana tantama sai kawai ta miƙa hannu ta kwaso miyar gabansa ta kai bakinta. Tabbas iri ɗaya ce, haka ma ɗanɗanon iri ɗaya ne.
To tsabar iya asiri ne na Sumayya ya sa bai fahimta ba ko sun ta san raina mata wayo ne. Fa'iza mace ce da sam bata da siyasar zamantakewa, hakan ne ya sa ta kasa ɓoye fushinta ta tashi ta fice fu ta bar ɗakin. Cike da baƙin ciki. So ta yi yau ya ci wa Sumayya mutunci sannan ya janye shi kuma ta kwana da shi yau ta cusa mata baƙin cikin. Idanuwanta ta ɗora kan Muktar, fuskar ta ƙunshe da tashin hankali. Ta buɗe baki za ta yi magana ya tsora yatsansa a kan leɓensa. Shh, kada ki ce komai, ita ta zuba gishirin kan idona bayan shigar ki wanka. Tana zaton ba zan ci ba, bata san ba maƙaryacin so nake miki ba. Zan iya cin wanda ya fi haka ma, bare ma shekarar mu nawa da Sumayya Tina. Na san ta ƙwarai wajen iya sarrafa hatsi. Yadda ya kare maganar ne ya ba ta dariya har sai da ta dara ɗin. Daga bisani ya wanke mata duk wani damuwa ta suka bige da hira. Ya ce idan ba za ta iya ci ba kada ta cuci kanta ta ajiye ya sama mata wani abu, shi kam zai iya ci. Ta ce sam tun da har ya iya ci ita ma sai ta ci. Ƙarshe dai ramin muguntar gun Fa'iza ya koma tun da ko banza ta tashi ciki babu komai. Yau ɗin da kan shi ya mata sai da safe kishi ya kama ta sosai ta dinga rayawa cikin ranta, wato za shi ya je ya yi abin da Anti Yohanas ta umarce shi kenan ɗazu da safe. Ta dinga juyi saman gado ita ɗaya da ƙyar bacci ya sace ta. Bata jima da fara baccin ba ta dinga jin ihu sama-sama cikin barcinta, sannan ta buɗe idanuwanta tarwai. Tabbas ba mafarki ba ne, ihu ne daga ɗakin Fa'izar kuma muryar ta ce cike da gunjin kuka. Ta kasa kunne sosai ta dinga jin yadda take neman agaji da ɗauki. Rintsa idanuwanta ta sai kuka ya suɓuce mata. Ta sanya hannunta ta toshe dukka kunnuwanta, baccin da bata koma ba kenan. Kiran sallar farko na asuba ta ji an buɗe falonta, ta kasa kunne sai kuma ta ji shiru har aka yi kiran sallah na biyu. Ta sauko daga saman gadon da idanuwanta waɗanda suka yi luhu-luhu saboda kuka. Ta zura hijabinta ta fito daga ɗakin jiri na ɗibar ta. A falon nata ta ga kamar mutum kwance, gabanta ya faɗi da sauri ta koma da baya ta kunna makunnin ƙwan lantarkin falon. Haske ya gauraya ko'ina, Muktar ne kwance saman doguwar kujerarta, tafin hannunsa dafe da goshinsa. Ɗauke kanta ta yi tamkar ma bata gan shi ba, yayin da shi kuma ya bi ta da ido har ta fice. Sai da ta ɗaura alwala ta dawo sannan ya tashi ya fice, tana kan abin sallar ta har gari ya soma haske. Sallamarsa ta ji yana shigowa, ta rintsa idanuwanta har ya ƙaraso gabanta. Ya fuskanci me take nufi domin yana da tabbacin maiwaci ne idan bata jiyo ƙarajin Fa'iza a jiya ba. Saboda shi kaɗai ya san ta'asar da ya afka mata da gayya. Muryarsa a tausashe da irin salon da ke kwantar da hankali da ratsa sassan jikinta ya ce, Sumayya, ki yi haƙuri don Allah, wallahi ban shiga ɗakin Fa'iza a jiya don na ci fuskarki ko na ɓata miki rai ba. Ki yi haƙuri idan ranki ya ɓaci, komai na yi na yi ne saboda koya mata, saboda ta fice daga rayuwarmu, ki yi ha. Ya isa ya Muktar, ta faɗa da sauri tana katse shi. Ka daina bani haƙuri, matarka ce kamar yadda nake matarka, kuma adalcin kenan. Ta faɗa duk da tana jin ɗaci ƙasan zuciyarta, amma hakan ba za ya hana ta faɗin gaskiya ba. Hannunta ya sake kamawa sosai, kana ganin fuskar sa ka san cikin ɓacin rai tsantsa yake. Duk da haka na yi da na sanin kasancewa ta tare da ita, Fa'iza. Hannunta ta ɗora saman bakinsa, ƙwalla na ɗigar mata. Matarka ce, ba na jin komai, don Allah ka tafi ya Muktar kaji, ka tafi bacci nake ji. Da gaske take faɗin maganar saboda haka ya sake ta ya miƙe a sanyaye ya fice. Tun tana kukan bilhaƙi har ta koma yi ƙasa-ƙasa, da haka bacci ya sure ta. A firgice ta farka sakamakon hasken rana da ya dalle ta wanda ke alamta mata gari ya waye sarai. Da sauri ta dubi agogo har ƙarfe 10 na safe, gabanta ya faɗi da ta tuna cewa babu abin da yau ta a gidan. A hankali ta miƙe ta isa falo ta yaye labulen windo ɗinta ta duba ɗakinsa. A kulle yake da makulli, tana jin maiwaci ne idan fita kasuwa yayi kenan. Dawowa ta uwar ɗakin ta tsaya gaban madubi don duba idanuwanta. Ba ta so ta fita har Fa'iza ta fuskanci ta yi kuka ko ta fuskanci ta ji kishi ko ta gane abin da ya faru daren jiya cikin gidan har ta raina ta. Huɗubar Anty Dije ce ɓoye duk wani abu da zai sa ta gane lagonta. Bare ta riƙe shi ta dinga musguna mata da shi.
Fuskar ta fayau, haka ma idanuwan sun koma babu kumburin, sai ma haske da suka daɗa yi. Hijabinta ta cire ta ɗaura ɗankwali saman kanta ta fice tsakar gidan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592